Uwar dashi.
Ya ce dama dai shi ya zo ne bincike. Wallahi shi yasa ma nake so in fita yanzu kasuwa saboda in samu kuɗi. Dan wallahi ba ni da kuɗi, so nake in je in fita kasuwa in samu wani abu, in je in ga ya za a yi wajen magana sai ban ɗinsa. Na gode, injiniya, wallahi sauri.
Allah ya kiyaye fa. Allah ya kiyaye.
Na gode, na gode.
Ni ma yanzu zan yi sauri ne.
Na gode fa injiniya, na ji daɗi abin da kai mun wallahi. Na gode, na gode.
Uwar dashi. Uwar dashi. La la la, uwar dashi.
Allah ya taimaki barista.
Na aboki na garin. Masha Allah, na shigo gari fa.
Wai ka shigo Kano, barista?
Na shigo.
Kaga an yi sara a kan gaba.
Wallahi yanzu ma na baro hotel ɗin da na sauka ne ma na taho nan zan je wajen wani abokina. Tukunna sai in biyo ka in same ka ne mu haɗu.
Ai ko da baka zo Kano ba, ni zan neme ka. Wallahi barista, ina cikin matsala. To amma in a mu dai haɗu.
To ba damuwa, mu haɗu a nan majalisa.
To an gama, barista.
To ba damuwa, na gode. Okay to. Ai shigowa ta garin nan ba ƙaramin abu ba. Wato ina gaya maka cewar akwai yarinyar da na haɗu da ita a social media. To yarinyar da na zo na ganta, sai na gama a zahiri ta fi kyau.
Eh.
To amma da na zo na haɗu da ita, to sai na ɗan fuskanci akwai ɗan wata damuwa a tattare da ita.
Ita yarinyar?
Wallahi ita yarinyar. To abin da shi kansa ya taɓa ni, shi sa yanzu ko a hotel ɗin da na sauka da na ma waya nake ce maka to bara zan zo in same ka sai mu yi mahaɗa mu ji ya za mu tattauna al'amarin.
Barista, shi yasa na ce ina so. Ni ma ina cikin ƙalubale.
Kai ma?
Ka san iyalina mun samu saɓani da ita.
Na sani, na sani.
To saboda haka inda aka kai ni, garin da aka kai ni nake koyarwa, ka san ba wani na sani ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka bayan mun samu matsala, ba zan zauna da Maryam ɗan karama a cikin gida ne da ita ba, zai yiwu ba. Na ɗauke ta na bawa makwabcina da zimmar cewa idan mun sulhunta da iyalina zan zo in ɗauki yarinya ta. Idan kuma an samu akasin haka, sai in sake aure. Amma abin mamaki, ka san ba Maryam? Ba Maryam.
Subhanallah. Rasuwa ta ko kuma ya aka yi?
To ni ma ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai a ce abin da nake tunani nake zargi a ce haka ne. Gaskiya Basma.
Mahaifiyar Basma yana da alaƙa da abokiyar abokina Ahmad. To, lallai ku in dai haka ne abin da akwai canza.
Na rikice akan duniya, ruɗinta ne mun kawalwalniya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya.
Faru?
Ah, Basma.
Ina za ka haka?
Wallahi kin ga gidan su Aisha zan je. Allah ya sa mata tana nan.
To, gaskiya kan nima kwana biyu ba mu yi waya ba.
To, ke ma din?
Gaskiya ba mu yi waya ba.
To, ni dai kin ga baran dai in karasa.
To, ni ma bari ka.
Wayo duniya, makaranta na gani. Wayo duniya, makaranta na gani.
An ke daɗe.
Daga ina haka?
Wallahi kin ganni nan sauri nake in je gidanku, na kira wayanki ma wayanki a kashe.
Na kai ta caji.
Kin ga da gidan na je ma ai da ba zan same ki ba.
Gaskiya ba bara ka same ni ba.
Wallahi uzuri ne na ujila, yanzu koma zan yi domin na riga ma na siyi tiket na ƙarfe 5. Yanzu gashi har 4:15 ma ina sauri saboda in tafi.
Kai, gaskiya tafiyan yayi wuri.
To ya za a yi?
To Allah ya taimaka.
Amin Allah, amma ba zan daɗe ba insha Allah, ƙarfe kwana 9 zan yi.
To Allah Ubangiji ya kai mu.
Unguwa za ki?
Zan yi unguwa ne.
Tafi, ni ma hanyar nake. Amma ba da wani kula mun da.
Gidan yari na shiga, Allah ka fidda ni, wayo duniya.
Ai naku kaɗan kenan. Ni ma kaina abin da ya kawo ni wannan guri, ajiyar kuɗi aka bani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, nan ne?
Eh, Hajiya.
Ah, san da zuwa.
Yawa, sannu.
Na ji ana ta sallama, ana ta sallama, na ce to.
Wallahi. Eh.
San da zuwa.
Yawa, sannu.
Zauna. San da zuwa.
Ya Allahu ya Rahman. A'a, Hajiya.
To yanzu kike tafi? Yanzu nake tafe. Ikon Allah. San da zuwa. Yawa, sannu.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya ƙalau, lafiya lau.
Ya ƙoƙari, ya yara?
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau.
To madalla.
Sannu.
Yawa, sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Wannan ɗin ne ya fi iska, shine na shimfiɗa tabarmar mu ɗan sha iska a nan.
Wallahi.
Ba wuta, ba zafi.
To ya za a yi?
To, Allah ya taimaka.
Amin amin. Hajiya, dama a cikin wasu kuɗi na kawo miki.
To.
Kin gan su 3,700,000.
To.
Ki ajiye mun. Kin san an raba mana gado.
Ikon Allah.
To shine maka nake so, kin san na je.
To, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da sa'a. To in Allah ya da kuɗinki ba gara ba zago.
To shi ke.
Zan ajiye miki kuɗinki.
To babu matsala.
Insha Allah.
To na gode, Hajiya.
To Allah ya ba da sa'a.
Bari na koma ne.
Eh, sai kin zo.
To shi ke.
Allah ya ba da sa'a.
Na tafi.
Allah ya taimaka. Ko ruwa ba ka miki?
A'a, ai sauri nake.
To.
To na tafi.
Shikenan. To ki gaida gida.
To gida ya
Ki gaida gida. Ki ga gaida yaran. A gaishe su da kyau da kyau.
Uwar dashi. Uwar dashi.
Kana ji ha? Ka gani na kawo mata ajiyar kuɗi. Abin da nake so ka je. Ka ga na baka 100,000. Saura 50,000. Abin da nake so ka shiga ka je ka ɗauko min kuɗin nan. Ka kawo maza maza, ina jiran ka. Maza yi sauri, maza yi sauri.
Gidan naku. Eh, ki yi sauri ki fito, ina
Gidan yari na shiga, Allah ka fidda ni. Wayo duniya, makaranta na gani.
Aisha.
Na'am.
Da na ga fuskar ki bayan da na saba ganin fuskar ki ba.
Wallahi dole ka garin na ya ɓaci wallahi tallahi. Maganan nan ce dai nake gaya maka, ita ce dai ta faru yanzu wallahi. Amma an zo an tafi da su. Wallahi. Wata mata ce ta kawo bawan wallahi ajiyar miliyan 1, wallahi an nemi sama da ƙasa wallahi an rasa. Hatta kai kan so sun zo sun tafi da ita. Ka san dai gidan nan dai gadon babanmu ne, ko ba shi kaɗai ba ne ba da shi. Wallahi mu ya muka 100,000, miliyan 1,700,000 za mu biya. Wallahi ni kawai shine damuwa ta wallahi.
To amma akan haka nake na ga fuskar ki ta canza ba kamar Haba Aisha.
Dole kare na canza ba dan Allah da
Ai da na ga ranki a ɓaci, bara kike ganin fuskar ki da fara'a. Haba Aisha, in dai wannan ne ki kwantar da hankalinki. Zan je in ga Ummu, kake samu damuwa. Za a magance wannan matsala. Ki kwantar da hankalinki. Shiga gida, zan je in yi magana.
Sai na ji ka.
Uwar dashi, rikici ko kuma zamba haka yake samu ko rashi, wannan daga Allah ne.
Suleiman.
Faruk.
Ah, Suleiman.
Ai dama kai nake nema.
Ni ma haka ne, ni ma neman ka nake. Yanzu da gurin Aisha nake.
To me yake
Take gaya min matsalar da ya faru da mahaifiyarta. An kawo mata ajiyar kuɗin adashi har miliyan 7,600. An nemi kuɗin nan an rasa. Shine take gaya min wannan matsala, abin da ya faru da mahaifiyarta. Ni dai buri na abokina ka taya mu kawai da addu'a. Yanzu ma haka gurin mahaifiyarta zan je in gaya mata wannan abin da ya faru da masoyiyata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni kaga yanzu ma gurin mahaifiyata zan je in gaya mata wannan abin da ya faru da masoyiyata.
To sai mu tafi aiki. Dama kai nake jira.
Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya.
Uwar dashi. La la la, uwar dashi. Gata nan, gata nan,